Wani labarin na daban, mu sanar da ku cewa ƙasar Algeria ta yi korar 'yan asalin nahiyar Afirka baƙar hwata da ke cikin ƙasarta. Su dubun dubata ne waɗanda aka kamo, aka walakaita su, aka azabtar da su. Da yawa cikinsu ba su da lafiya, wasu sun gigice, dukkaninsu sun rasa duk illahirin dukiyoyinsu da suka tara a lokacin da suke a can. An tattaro su, aka natso su a cikin motoci, kuma aka zo aka jibge su a cikin hamadar Nijar. Sai da gwamnatin Nijar ta ɗauki matakan kai musu agajin gaggawa da kuma ƙoƙarin kula da su. Waɗannan 'yan Afirka baƙar fata da a ƙasar Algeria ta koro korar kare, wannan ɗin ya nuna ma duniya cewa ƙasar Algeria ba ta da mutunci kuma ba ta san darajar ɗan adam ba. Wannan ɗin shi kaɗai ya isa darasi ga duk lahirin al'ummar nahiyar Afirka ga baki ɗaya da su san irin zaman da za su yi da ƙasar Algeria, wacce take nuna bambancin launin fata ƙarara kamar yadda wannan al'amarin ya wakana. Wasu daga cikinsu da kuka da kowane ne sun bayyana baƙin cikinsu game da wannan al'amari kamar haka.
Sunana Lawwa Asmana, jihar Tawa. Daga farko dai abin da zangayi dai bisa kan abin da ya faru da ni, ni dai an amshe min kuɗi, an amshe min sallah, kuma yannan iya ni dai ba su bugan ba, amma kuma dai kaɗan daga cikin mu gaskiya sun buge su. Eh, ita gaskiya guda ce. Yannan kuma tahowa dai mun sun aje mu kilo 15 ga ƙasa, mun ka taho zakuwa a sama ka. Ba mu da ruwa, ba mu da komi, abinci dai mu da abinci tun jiya dare, sai yanzu mun ka zaka inda shugabanni namu. Kenan Baba Cani, da Allah harkan nan a sa muna hannu ga al'amuran nan, ai ƙoƙari a daidaita komai da Allah.
Sunana Lawali Ilyasu. Lawali Ilyasu. Arlita aka haife ni, amma yanzu ina zama garas da iyalena. Tsakanina da Allah, refule aka kamo mu. To wallahi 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 komi ba su bar mana ba. Kuɗinmu da dukiyoyinmu da wayoyinmu wallahi sun ƙwace. Ba abin da na tsira da shi sai raina, sai wanga 'yan tukuna guda biyu kana ganin shi. Kuma yanzu iyalle gare ni, in na tafi gida wallahi ba ni da abin da zani ba sai abin da Allah ba ni.
Gaskiya suna mana ƙwace kamar haka na kuɗi, kan mazan mu kan mata, abin da muka samu dishe su amshi.
Tsawa Najeriya da Niger da Benin, duk Afirka mem c'est le même. Muna cikin wata unguwa ne wai Algeria, wata gari da Algeria. Allah ya sine musu albarka. Ba mu san yaya za mu yi da su. Allah kawai sine musu albarka, saboda Allah girman Allah ya sine musu wata rana kawai zagin da za a yi mun. Allah kawai sine musu albarka. Abinda aka yi wa matanku sai kun gani, ana kwance da mu bisa bola, bisa gidaje, kai da jinanki a zuwa kwanta da kai, 'yan sanda ya kwanta da kai, wanda kana aiki wajen shi ya kwanta da kai, a karɓi kudinki, a karɓi kayan dukan da za ka sa. Abinda na kisa haka hakan kawo nan, ban doka komi ba, abinda na kawo kenan na cikin wannan gari. Ana tona asirinmu, ko ubanmu da baban ba san inda muke aliyansu ba, ba mu san muna raye ko mun mutu. Akwai wasu an duke su can an mutu, ba san waye su ina suke ba, baban su ba san inda suke ba, sun rasu suna can. Mu ma matan ku an kwanta da wasu ma ba mu san yaya za mu yi da su ba. Ko idan kama ki sai a ce ki cire rigan ki, kun taba ga aka yan sanda ya kama mutum wai ya cire rigan shi da wandon shi? An taba ji haka? Ko a garin bai taba yi ba, amma wajen Algeria za ka gan haka. Ko masu bara ne haka suna karɓe suna kwanta da su, sata suke yi mu. Kawai idan mun je sama mun je aiki ne, aikin kawai mu samu burin mu wuce gida, amma su ba haka bane. Sai dan nan ci kawai Allah ya sine musu albarka, Allah ya tona musu asirin.